Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ai kuwa su Gimbiya Zulaiha na zuwa dab da inda su Shafaru suke ɓoye. Sai Hamaru da Shafaru suka daka tsalle sama tamkar an harbo su daga cikin baka. Lokaci guda Hamaru ya zara takobinsa a sama ya shaftare maƙogwaron dakarun biyu da ke dama da hagun Gimbiya Zulaiha, suka faɗo ƙasa daga kan dawakansu suka zama gawa, ko shurawa ba su yi ba. Shi ma jarumi Shamaru hakan ya yi wa badakaran da ke bayan Gimbiya Zulaiha ƙwaf ɗaya. Ko da Gimbiya Zulaiha ta ga abin da ya faru, sai ta firgita ainon, ta yunƙura za ta juya dokinta baya. Sai jarumi Hamaru ya yi ya miƙe tsaye ya riƙo dokin nata ya tsaye da shi. Nan fa suka ƙura wa juna idanu. Jikin Gimbiya Zulaiha na ta kyarma saboda bata san kowane ne Hamaru ba. Shi kuwa Hamaru bai san sa'ad da ya kama yi mata murmushi ba, saboda ruɗewar da yi bisa ganin tsananin kyawunta da kyan dirinta. Daga can sai Gimbiya Zulaiha ta yi ƙarfin hali ta buɗe baki ta ce da shi cikin sassariyar muryarta mai zaƙi da taushi: "Su wane ne ku, ya ku waɗannan mutane, kuma me yasa kuka kashe waɗannan mutane da ke tare da ni? Shin kun san irin asarar ɗaruruwan rayukan da za a yi sakamakon kashe mutanen nan uku da kuka yi?" Ko da jin wannan tambaya, sai jarumi Hamaru ya risina a gare ta ya kwashe gaisuwa ya ce, "Kwantar da hankalinki, ranki ya daɗe, sunana Hamaru, ɗan ƙabilar Banu Mushera daga ƙasar Zairul." Ko da jin wannan batu, sai Gimbiya Zulaiha ta nuna wa Hamaru alamun rashin yarda a fuskarta, ta ci gaba da yi masa wani irin kallo mai nuna alamun tsoro. Ko da Hamaru ya fuskanci haka, sai ya sanya hannunsa cikin aljihun rigarsa ya fito wasiƙa ya miƙa wa Gimbiya Zulaiha. Take Gimbiya Zulaiha ta karɓi wasiƙar, ta warware ta, ta fara karantawa. Tana gama karanta wasiƙar sai ta dubi jarumi Hamaru ta ce, "Na daɗe ina jin labarinka a wajen ɗan uwana tun ba ni da wayo. Na ji ya ce zan bi ku mu yi wannan tafiya tare mai mugun haɗari. To amma yanzu ta yaya za mu ceci rayuwar mutanen da ke can unguwar Tarlif a cikin ƙauyen nan da 'yan uwan waɗannan da kuka kashe ke tsare da su? Ku sani cewa su waɗannan 'yan fashi sun bani tsawon sa'a 2 kacal akan idan ban koma gare su ba da dukiyar da suka buƙata ba, za su kashe gaba ɗayan talakawan, mazansu da matansu, manya da ƙanana. A halin yanzu ma tuni sun kashe mutum uku daga cikin mutanen ƙauyen." Ko da jin wannan batu, sai ran Hamaru ya ɓaci, ya dubi Gimbiya Zulaiha cikin alamun takaici ce, "Tabbas waɗannan 'yan fashi ba su da imani, amma babu komai, za mu yi maganin su yanzu. Abin da nake so da ke kawai, ku yi duk abin da na umarce ku da yi, kada ki yi mini wata gardama." Ko da gama faɗin hakan, sai Hamaru ya dubi jarumi Shafaru ya yi masa wata inkiya. Nan take su biyan suka sauya tufafin jikinsu da na waɗannan 'yan fashi uku da suka kashe, sannan kuma suka ɗebi gawarwakinsu suka zuba a cikin jakunkuna suka ɗaura su a kan dawakan da suka zo da su. Shafaru ya riƙe dawakan biyu masu ɗauke da gawarwakin ya ja su suka yi gaba. A sanane jarumi Hamaru ya dubi Gimbiya Zulaiha ya ce, "Waɗannan gawarwaki da muka zuba a cikin jakunkuna su ne a matsayin kuɗin da kika ɗebo wa 'yan fashin. Mu kuma mu ne yaransu da suka haɗo ki da su." Ko da wannan batu, sai idanun Gimbiya Zulaiha suka zazzaro, ta dubi jarumi Hamaru cikin alamun firgita ta ce, "To idan kuwa suka ga babu ɗan uwansu mutum ɗaya da suka turo ni tare da shi, ko kuma suka ga fuskokin ku fa?" Ko da ji wannan tambaya, sai jarumi Hamaru ya murmushi ce, "Mun san ta yadda za mu ɓullo musu. Abin da nake so da ke kawai shine idan muka isa bakin ƙofar gidan da waɗannan 'yan fashin suke, kada ki buɗi baki ki yi magana har sai sun buɗe mana ƙofar mun shiga ciki." Ko daga faɗin hakan, sai Hamaru ya ja rawaninsa ya rufe fuskarsa ya bar idanunsa kaɗai a waje. Shi ma jarumi Shafaru sai ya yi hakan, suka sa dokin Gimbiya Zulaiha a gaba. Jarumi Shafaru na janye da dawakan biyu masu ɗauke da jakukkuna Suka koma da baya zuwa cikin ƙauyen Tarlef. Tun daga nesa 'yan fashin da ke gadin wannan gida a cikin shigar mutanen ƙauyen suka hango Gimbiya Zulaiha ta dawo ga jakunkunan kuɗi bisa dawakai, sai suka kama murna. Don haka tun kafin ma su iso dab da su, suka buɗe musu ƙofar gidan da sauri. Su Gimbiya Zulaiha suka shiga, su kuma masu gadin su Gimbiya Zulaiha na shiga suka mayar da ƙofar suka rufe. Kash! Rashin sani ya fi dare duhu, inda masu gadin sun san masifar da ta shiga cikin wannan gida da suke gadi, da ba su yi gangancin buɗe musu ba har su shiga ba. Da shigar su Gimbiya Zulaiha cikin wannan gida, sai shugaban 'yan fashin da sauran yaransa suka taso da sauri cikin farin ciki da niyyar su tarbe su, amma sai aka ga shugaban 'yan fashin ya ja ya tsaya cak, ya ƙi ƙarasawa wajen su Gimbiya Zulaiha, kuma ya dafe kufen takwabinsa. Kawai sai ya dubi su Jarumi Hamaru cikin alamun rashin yarda ya ce, "Ina ɗaya abokin tafiyar taku wanda na haɗa ku tare da shi?" Ko da jin wannan tambaya sai su Jarumi Hamaru suka yi shiru, suka ƙi amsa tambayar. Suka ci gaba da kallon tarin jama'ar da ke cikin gidan, wato talakawan unguwar waɗanda suka kasance ababen tausayi tamkar almajirai. Ko da shugaban ɓarayin ya ga su Hamaru sun ƙi ba shi amsar tambayarsa, sai daka musu tsawa ya ce, "Maza ku cire rawanin da ke kan fuskokinku, ko yanzu nan ku ɗanɗana ɗacin mutuwa." Ko da jin haka sai Hamaru ya cire rawaninsa ya dubi shugaban 'yan fashin, fuskarsa a murtuƙe ce, "Idan mu ba mu ɗanɗana mutuwa ba, kai da dukkan yaranka za ku ɗanɗana yanzu. Idan kuna son ku tsira da rayuwarku ku fuskanci zaman kurkuku, kawai ku zubar da makamanku." Ko da ji wannan batu sai shugaban 'yan fashin ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓuna fuskarsa ya dubi wani yaronsa ya yi masa wata inkiya. Nan take yaron ya sa takwabinsa ya sare ɗaya daga cikin jakukkunan biyu da ke kan doki, sai gagawa ta faɗo daga ciki. Ko daga nan haka sai gaba ɗayan 'yan fashin suka fusata. Shugaban nasu ya dubi Hamaru ya daka masa tsawa ya ce, "Tabbas ƙararren kwana ne ya sa kuka yi gangancin kawo kanku nan da wannan basarakiya. Ba a cin amanata ko a saɓa min alƙawari. Idan ban da shirme da wauta irin taku, yaya za ku iya da mu ku biyu rak? Alhalin adadinmu ya kai 3,000 a cikin wannan gida." Jarumi Hamaru ya ce, "Za ku ga shirme da wauta da idanunku muddin ba ku yi aiki da shawarata ba. Don an ce ɗan hakin da kare na shi ke tsone maka idanu." Kafin Jarumi Hamaru ya gama rufe bakinsa, tuni shugaban 'yan fashin ya daka wa sauran yaran nasa tsawa, yana mai ba su umarnin su afka wa su Jarumi Hamaru. Aikwa sai gaba ɗayansu suka zara takubansu suka ruga zuwa kansu. Aka ruguntsumi da azababben yaƙi mai matuƙar tayar da hankali. Al'amarin da ya firgita Gimbiya Zulaiha da sauran jama'ar unguwar kenan, suka ruga zuwa can gefe ɗaya suka takure a cikin bango don kada tsautsayi ya afka musu. To masu sauraro, waye zai samu nasara a wannan gagarumin yaƙi da ake kwafsawa tsakanin yaran 'yan fashin nan da su Jarumi Hamaru? Yaushe ne Hamaru zai cika burinsa na sake gina ƙasarsu ta Darul Mausara da ƙabilarsu? Shin Gimbiya Lawisa za ta ƙaunaci Sarki Saihan har ya aure ta ta maye masa gurbin tsohuwar marigayiyar matarsa? Wace irin gagarumar soyayya za a yi a tsakanin Jarumi Hamaru da 'yar uwar Sarki Saihan, wato Gimbiya Zulaiha? Menene makomar Shafaru da rabuwa da soyayyar masoyiyarsa Lawisa, 'yar uwar Jarumi Hamaru? Shin Sarki Burham yana cika burinsa na kawar da ƙabilar su Jarumi Hamaru, wato ƙabilar Banu Mushera? Me zai faru idan Sarki Burham ya fahimci ƙulle-ƙullen da suke yi na son ganin bayansa tare da sake kafa wata ƙasar ta ƙabilarsu? Wani irin mataki Sarki Burham zai ɗauka a kan Sarki Saihan idan ya fahimci har da sa hannunsa wajen bai wasu Jarumi Hamaru goyon baya don yaƙarsa da sake kafa ƙabilarsu? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce mu haɗu a littafin Gobara Daga Kogi, littafi na huɗu, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne Jarumi El Najib da na jagoranci karanto muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Gobara Daga Kogi, littafi na huɗu, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar Mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wahalar da kanku ba. Za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.